Shi ma sunan shi Umar, a can kuma ga Umar, Umar dai da yawa. Allah ya kara mana albarka ga baki ɗaya. Daga can Usman bin Affan ne za mu iya cewa da shi ma Malam Musa shine tushen mu ga baki ɗaya. Usman bin Affan, muna roƙon Allah madaukakin sarki waɗannan malaman namu Allah ya saka musu da alkhairi. Da aka Malam Muhammad Lawal Shu'aibu Abubakar, wanda aka fi sani da Man Lawal Triumph, wanda dama shi ke gabatar da tafsiri a masallacin Usman bin Affan. Mun zo nan a bara domin ya zo ya albarkaci wannan zaman. A banan kuma yau 17 ga watan Ramadana gashi kuma yana tare da mu. Mun yi tattake daga can zuwa nan domin ya zo ya yi wa 'yan uwa sallama, ko da na 'yan mintoci ne, sai mu koma kuma can masallacin na Usman bin Affan ya ci gaba da tafsirinsa. Falyatafaddal mashkuran ma'juran insha Allah. Wanda tare da zama da shi shine amininsa Malam Musa Abdulkadir. Allah ya saka da alkhairi. Ne dama direba ne, da haka na gama nawa. Allah ya saka musu da alkhairi ga baki ɗaya insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da haɗuwa a wannan wata mai albarka, a wannan masallaci daga cikin masallatayya na wannan gari mai albarka, domin ziyara wadda muka kawo zuwa ga ɗan uwa kuma aboki Malam Musa, wanda yake gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci. Kamar yadda Malam Umar ya faɗa, mu ma muna gabatar da tafsiri a irin wannan lokaci, to amma dai mahimmancin ziyara ɗin don ƙarfafa juna wajen ayyukan alkhairi, kamar yadda ya faru a bara, bana ma cikin ƙaddarawar Ubangiji muka katse don mu zo mu ziyarci juna. To da farko abin da zan gaya mana, mu daɗa gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan dama ta maimaito a gare mu, wanda na sani akwai mutanen da ba ra'iwar haka muna tare da su amma yanzu ba sa nan, rayuwar ta ƙare. Akwai waɗanda kuma muna tare da su a bara da lafiyarsu, amma a yanzu suna nan ba su mutu ba amma ba su da lafiya. Ko shekaran jiya a wajen tafsiri aka turo min da takarda daga a masallacin Usman bin Affan cewa akwai wani bawan Allah tare ake gudanar da tafsiri da shi, amma yau ya samu cutar paralysis, jikinsa ya shanye ya kwanta. To irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a rayuwa, daman haka tsarin Allah yake, yawmun laka wa yawmun alaik. Wata rana kai ke da dama, wata rana baka da dama. Duk wanda ka gan shi yau a raye, da babu shi, aka zo aka same shi. Kuma duk wanda ka gan shi a raye a yau, baka da garanti gobe kuma yana nan. Duk wanda ka gan shi yau da lafiya, kar ka ɗauka wannan lafiyar dawwamammiya ce, a'a. Kamar yadda duk wanda ka gan shi yanzu a kwance, da yana da lafiya. To wannan lissafin ya kamata kowa ya rinƙa yi wa kansa da kansa shi, domin haka ne, wannan shine reality, wannan shine gaskiya. Amma sau da dama zuciya da shaiɗan sukan ruɗe mu, mu rinƙa ganin kamar muna da wani tabbas. Ita rayuwa ba ta da tabbas, ba wani abu sunansa tabbas a rayuwa. Duk wani abu da Allah ya bayar da shi a duniya aro ne, kuma ya faɗa zai karɓi kayansa. To wannan idan muna da tunani, duk lokacin da muka tuna ya kamata mu sake zage dantse wajen yin ayyukan alkhairi, kuma ya kamata mu rinka tuna hakan don mu rage ayyuka na sharri. Saboda dai wannan rayuwa da wannan lokuta da su ne za a yi mana hisabi. Kyawawan ayyukan da muka yi a ciki mu ci riba, akasin haka kuma Allah Maɗaukakin sarki muna roƙonsa da rahama sai ya yafe mana. Allah ya raya mutum ya riski Ramadana ba ƙaramin alkhairi ba ne. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗansu mutane guda biyu ‘yan uwan juna, sai aka je yaƙi, sai ɗaya ya rasu ya mutuwar shahada. Yana daga cikin abin da ake Kyautata wa mutum zato na zai samu rahamar Allah kai tsaye in ya same shi shine mutuwar shahada. To da haka wannan ɗaya daga cikin sahabbai guda biyu da ya mutuwar shahada, duk an masa wannan zaton alkhairin. Ɗan uwan nasa ya ci gaba da rayuwa bayan mutuwar ɗan uwansa har ya riski watan Ramadan. Shi ma kuma bayan Ramadana sai ya rasu, amma kuma shi ba mutuwar shahada ya ba, ya mutuwa dai normal da yadda ake yi. To sai wani daga cikin 'yan uwansu sai ya mafarki da su su biyun, sai ga wanda bai yi mutuwar shahada ba a aljanna ya fi wanda ya mutuwar shahadar matsayi. Sai abin ya bashi mamaki, ya za a yi wani da ya mutuwar shahada, wani kuma ba mutuwar shahada ya ba, amma a aljanna na ga wannan ya fi wannan daraja. Sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa, ya ce kaga abin da na gani a mafarki, wani ya yi mutuwar shahada shekara guda, wani kuma ba mutuwar shahada ya ba sai bayan shekara ɗaya shi ma sai ya bi shi, amma na ga a aljanna wannan ya fi wannan matsayi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dariya ya ce to wannan ba ya riski Ramadana ba? Sai aka ce eh. Sai ce to ai shine abinda wannan yake nunawa, idan ka riski watan Ramadan dama ce da Allah maɗaukakin sarki yake baka na ka ƙara samun ɗaukakar matsayi da daraja a aljanna. Duk wanda bai riski wannan Ramadanan ba irin ka, to ba dole ya kamo ka ba. To da haka wannan yana nuna mana cewa da Allah maɗaukakin sarki ya sake maimaita mana wannan dama, wani alkhairi ya bamu. To mu yi ƙoƙari mu ga mun mori Ramadana ɗin, domin ba wai kawai ka riski Ramadana shi ke sa ka samu daraja ba, a'a, ka riski Ramadanan kuma ka yi abin da ya dace. Yana daga cikin abubuwan da suke da matuƙar muhimmanci ga wanda ya riski Ramadana ya mai da hankali a kansu. Na farko dai, kyautata imaninsa da Allah. Domin duk wani abu da za a gaya maka na aiki mai falala, falalar fa ba za ta yi amfani ba sai in akwai imani. Duk sadakar da za ka yi, duk sallar da za ka yi, duk azumin da za ka yi, in dai akwai dauɗa a cikin imani to ba za ka ci gajiyar duk abin da kai ba. Shi yasa ku koma hadisan da Annabi yake faɗar falalar ayyuka a Ramadan, kowanne sai ya ce imanan wa ihtisaban. Man sama Ramadana sai ce imanan wa ihtisaban. Man qama Ramadana sai ce imanan wa ihtisaban. Man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban. Domin da yawan ayyukan da muke yi ɗin nan mun gaje su ne iyaye da kakanni, musamman waɗanda musulmi ne iyayensu da kakanninsu. To da yawan mutane sukan ɗauka waɗannan abubuwan ai sun zama jiki, ai kamar al'ada ne. To duk lokacin da kake ibada a matsayin al'ada, to fa baka cin ribarta. Ana azumi, kowa ma ka tashi kaga yana yi a gidanku, ba wanda baya yi, kai ma kawai ka tashi kana yi. Amma baka hararo cewa wannan azumin ibada ce, ka kyautata niyya, ka nemi ladan Allah ba, to akwai matsala. Ba za mu ce azumin ka babu ba, amma ba dole ka samu duk abin da ake samu na benefits na azumi ba. Saboda yana daga cikin abin da ake samun bambanci tsakanin mutane ta fuskar ayyukan ibada, kyawun niyya. Shi yasa Annabi ya ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Kowa gwargwadon niyyarsa gwargwadon ribarsa. Za ku iya yin aiki ɗaya da mutum 100%, komai yadda kai haka yayi, amma ya fi ka saboda niyya, ko shi ya samu kai ka rasa saboda niyya. Shi yasa sahabbai sun yi hijira tare da Annabi. Hijiran nan shine kowa ya bar Makka ya koma Madina, amma kuma wasu za su samu ladan hijira, wasu ba za su samu ba. Shine Annabi ya ce faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu ila dunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Wanda hijirarsa tsakaninsa da Allah ya yi ta dan Allah, dan neman ladan Allah, to zai samu lada. Amma wanda hijirarsa wata manufa ce ta duniya ta kawo shi, ko batun aure ko wani kasuwanci, to zai samu lada gwargwadon abin da ya aiki dan shi. To da ka ya ƴan uwa, matakin farko dan mu ci ribar abin da za mu aikata a Ramadan, mu rinka hararo niyya, mu yi dan Allah. Sadaka ce zami dan Allah, sallar dare za mu yi Kar mu taho yuya, ai duk kowa ya taho sallah. A'a, mun taho sallah dan Allah. Ko ma me zami dan Allah. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-dina hunafa. Qul inna ma umirtu an a'budu Allah mukhlisan lahu ad-din wa umirtu an akuna awwalul muslimin. To da haka wannan kenan. Abu na biyu, yawan sadaka a cikin wannan wata abu ne mai matuƙar falala. Annabi yana da yawan sadaka, amma idan Ramadana ya shigo sadakarsa ta fi ninninkuwa. Haka yawan karatun Alƙur'ani abu ne mai matuƙar falala. Manzo Allah yana yawan karatun Alƙur'ani a kowane lokaci, amma in Ramadana ya shigo ya fi ninninkawa. Domin watan Ramadana wata ne na Ƙur'ani. Shine Abdullahi dan Abbas ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril fayudarisuhu al-Qur'an. Manzo Allah ya fi kowa kyauta, amma kyautarsa tana ninninka a watan Ramadan. Idan aka ce kyauta tana ninninka, kowa gwargwadon ikonsa. Da yawan mu idan an ce kyauta mukan hango mawadata, mukan manta da mu ma za mu iya yin wani abu. Duk yadda ka kai da gazawarka da talaucinka, akwai wanda kafi. Kuma ita kyauta daban, sadaka daban. Sadaka ita ake ba wanda bayi da ƙarfi, amma kyauta har wanda ya fi ka kana iya bashi. To shi kuma Abdullahi dan Abbas kyauta ya ce ba sadaka ba. Manzo Allah ya fi kyauta. Talaka yana iya ba sarki kyauta, talaka yana iya ba shugaban ƙasa kyauta, amma sadaka ce sai mai ƙarfi yake bawa mara ƙarfi. To da haka magana kyauta ake yi. Lallai mu yi ƙoƙari mu yawaita kyaututtuka a junanmu, mu yawaita kyaututtuka da kyakkyawan niyya, kuma mu yawaita karatun Alƙur'ani. To sannan yana daga cikin abin da ake samun falala a wannan wata mai albarka yawan sallolin dare. Amma ya ƴan uwa masu albarka, yana daga cikin ruɗin da shaiɗan yake mana idan wata Ramadana ya zo, tunda mun san ana sallar dare, kowa hankalinsa da tunaninsa ya tafi sallar dare. Ai zan je masallaci kaza in yi sallah, ai sauka ake yi, ai limamin yana da daɗin muryar karatu. To amma kuma sai mu koma muna wasa da sallolin farilla. Yanzu ku lura da kyau, duk da Ramadana masallatai suna cika, amma a wace sallar suka fi cika? Sallar asham ko? Mutane suna yawan zuwa sallar asham. To mutum kada ya shagaltu da nafila ya bar farilla. Ita farilla ita ce ƙololuwar abin da Allah yake so. Duk wata daraja da zaka samu a wajen Allah da farilla ake samu, ba da nafila ba. Shedan yana da dabaru da yawa, in ya san ba zai hana ka ibadar ba duka, to sai ya ɗauke hankalinka daga wanda ya fi cin, sai ya kai ka zuwa daga na ƙasa. Dan dole dai sai ya sa ka yi asara. Ita ibadar nafila ko ta sallah ko ma ta mecece, misalin ta yadda za mu fahimta kamar safaya taya ce a mota. Dukkan safaya taya, in taya ta asali tana da lafiya, me za a yi da safaya? Sai dai ta aje ta a boot. To manzo Allah ya gaya mana su ibadoji na nafilfili, amfaninsu in an je lahira farillar ka ta samu matsala sai a ɗauko su a cika maka. Amma idan aka je lahira farillar ka bata samu matsala ba, nafilar ka ba za a tuntube ta ba ma. To da haka mu yi ƙoƙari mu mai da hankali wajen kula da farillai, ba mu shagaltu da nafilfili ba. Idan farilla ta tsaya, to sai nafila ta biyo baya. Sa'id ibn al-Musayyib yana faɗa kamar da Imam Malik ya rawaito, ya ce hatta daren Lailatul Qadari, dararen da ake sa ran za a dace da daren Lailatul Qadari, zaka ga masallatai sun fi cika da daddare wajen sallolin dare. Yace to mu a zamanin sahabbai, wanda shi Sa'id ibn al-Musayyib mahaifiyarsa yar aiki ce a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ne wa Nana Ummu Salama ne aiki, da haka a gidan Annabi aka haife shi. Ranar da Sayyidina Abubakar ya rasu rana aka haife shi. Da haka yana daga cikin manya-manyan tabi'ai. Malamai su ne masa laƙabi da sayyidu tabi'in, shugaban tabi'ai. To ya ce mun riski sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna cewa duk mutumin da ya yi sallar isha a jam'i a ranar da ake sa ran za a ga Lailatul Qadari, ya dace da daren Lailatul Qadari. To amma wani zaka sha mamaki, Bai yi sallar isha ba a jam'i, amma ya taho za a yi sallar dare. Wani an yi sallar daren da shi tsawon dare kuma ya tafi ya yi bacci bai yi asuba ba, ba cinya ba ƙafar baya. Watan azumi, ya 'yan uwa masu albarka, wata ne na afuwa da yafiya. Yana daga cikin abin da yake sa mutum ya yi aiki Allah ya ƙi karɓa in ya zamo akwai gaba tsakaninsa da ɗan uwansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi, me yasa kake ai azumin ranar Alhamis? Yace rana ce da ake kaiwa Allah ayyukan bayi na sati sati, tare da Allah ya fi kowa sanin me bayinsa suke aikatawa. To idan mala'ikun da Allah ya wakilta suka kawo masa fayil ɗin mutane na sati sati, Ubangiji yakan bincika duk mutumin da baya shirka. To duk laifin da kai a satin sai Allah ya yafe, amma banda mutum ɗaya. Shine wanda tsakaninsa da ɗan uwansa akwai saɓani, ba sa magana. Sai Allah ya ce da mala'iku, ku ɗauke wannan fayil ɗin, ba zan saurari masu shi ba sai sun sasanta. To wani zaka ga Ramadana ya shigo yana gaba bai daina ba, to azumin ka ka sani a rataye yake, ba zai je sama ba. Ka yafe wa ɗan uwanka ne, kai ma sai Allah ya yafe maka. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Ya ƴan uwa masu albarka, wata Ramadan wata ne na addu'o'i. Muna da damuwoyi da yawa ɗaiɗai kunmu daga baki ɗayanmu. Kar mu rinƙa sakaci da addu'a. Mai azumi ibadar kawai da yake ta azumi ta bashi wata dama, duk addu'ar da ya Allah yana saurara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walis sa'imi da'awatun mustajaba. Mai azumi lokacin da yake azumi duk addu'ar da ya Allah yana karɓa. To abin da ya rage kawai shine mu san yaya ake addu'a, me ka'idojin addu'a, me ladubban addu'a, me lokutan addu'a, waɗanne kalmomi ake gaya wa Allah in za a yi addu'a. To in muka kiyaye wannan, insha Allah muna cikin alkhairi. Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Yana daga cikin addu'ar da ya kamata mu mai da hankali akan ta shine addu'ar Allah ya karɓa. Da yawan mutane yana daga cikin abin da shedan yake ruɗan mu da shi, muna ɗaukar kawai da mun yi aiki Allah ya karɓa. A'a, aiki daban kuma karɓa aikin daban. Allah ya sanya ƙa'idojin da in aiki ya cika zai karɓa, amma tare da haka fa ka sani shi Allah mai yin abin da ya ga dama ne. Za ka iya yin aikin kuma ganin dama sai ce ba zai karɓa ba. In ya ce haka ba wanda ya sai ce dan me. Shi yasa bayan Allah da suka fi sanin Allah, ko sun cika duk wani sharaɗi na aiki da Allah ya sa su wajen yi, to kuma sukan dawo su yi masa magiya, Allah ka karɓa. Ku kalli Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail, Allah ya sa su su gina ɗakin Ka'aba, amma suna aikin suna Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata idan ya karanta ayar sai ya fashe da kuka, ya ce badaɗayin Ubangiji, Allah ya sa ka kana aiki, aikinsa ne, amma kuma duk da haka kana tsoron kai ya ƙi karɓa. Sai ce lallai wannan shine sanin Allah na haƙiƙa. Amma akwai 'yan gargar, 'yan rawar kai, yana ganin kawai tunda ya yi sallah dole an karɓa, yana ganin kawai tunda ya yi azumi dole an karɓa. A'a, baka san Allah ba. Ubangiji ya ce wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Bayanmu na ƙwarai su ne wanda suke abin da muka sa su, kuma tare da haka suna tsoron sun san za mu haɗu. Nana Aisha ta tambaya Annabi ta ce wannan ayar tana magana ne akan mazinata, mashaya giya, suna sallah suna tsoron ka Allah ya ki karɓar sallah saboda zinarsu ko shan giya. Sai Annabi ya ce a'a ya bintu Siddiq, ba da waɗannan ake ba. Wannan ayar tana magana ne akan mutanen ƙwarai, suna bautawa Allah kuma suna tsoron sa. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Shi yasa aka samu magabata na ƙwarai, sahabbai, tabi'ai, kafin watan Ramadana ya zo da wata 6 suke addu'ar Allah ka sa za mu ga Ramadana, Allah ka sa za a yi shi da mu da rai da lafiya. Kuma in watan Ramadanan ya tafi wata 6 suke bin sa da addu'a, Allah ka karɓa, Allah ka karɓa, Allah ka karɓa. To muna fatan Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka da rahmarsa da jin kansa Allah ya karɓa mana. Allah ya sa yadda aka fara da mu lafiya ya sa da mu za a gama lafiya. Waɗanda suka gamu da rashin lafiya cikin 'yan uwa musulmi a wannan wata, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda ma ba su da lafiya tun gabanin watan, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi, ka yaye mana dukkanin damuwoyinmu ɗaiɗaikunmu daga baki ɗayanmu.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Ba dan kada a ce mun yi son kai da yawa ba, har na fara tunanin ce a bawa 'yan Banex haƙuri Uthman bin Affan kawai malam ya ƙarasa mana zuwa lokaci, ko ba haka ba? To amma biyan da muke son kanmu kuma mu so 'yan uwanmu su ma wannan alkhairi. Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi, ya sa albarka a cikin rayuwar shi, ya shirya mishi zuriyarsa. Sa'annan abin da ya karantar da mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da su. Allah ta'ala ya sa mana albarka. To ‘yan uwa, kamar yadda mai gabatarwa Imam Umar Aliyu Yanda ya gabatar mana da kwanan wata tun a farko, yau muna azumi na 17 ne. Kuma na tabbatar yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa malam ya karkatar da akalan maganar shi zuwa ga wannan gabar shine duba da yanayin yadda lokaci yake tafiya. Kuma wannan damar duka tana samuwa ne a cikin watan Ramadan. Da zarar ta wuce to shikenan wannan damar kuma ta ƙare, sai in Allah ya nufa shekara ta ƙara kaiwa mutum yana da rayuwar shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana ibadunmu, ya yafe mana laifukanmu, ya sa albarka a cikin rayuwarmu. Da haka za mu ci gaba da karatun tafsiri cikin suratul Ahqaf. Ba mamaki me yasa mu karanta ko aya 2 zuwa 3 kafin lokaci ya yi mana halinsa. Jiya mun kwana akan aya ta 26, yau za mu tashi kan aya ta 27 insha Allah ta'ala. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون. فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون.
Allah ta'ala ya ce walaƙad ahlakna ma hawlakum min alqura. Hakika mun halakar da mutanen da suka zo a cikin alƙaryu daban-daban waɗanda suke kewaye da ku. Garin Makka ana mishi laƙabi da Ummul Qura. Duk wani ƙauye, duk wata alƙarya, to birninta shine Makka. Duk inda aka je aka dawo, ƙololuwar wayewa da cewa wane ya shigo birni shine shigo garin Makka. Shi sa ake kiranta Ummul Qura. Sai Allah ya ce to alƙaryoyi, garuruwa waɗanda suke sun fara ci gaba, sun fita daga matakin 'yan ƙananan garuruwa sun kai maraya. Allah ce da yawa waɗanda suke kewaye da Makka, Allah ce mun halakar da al'ummarsu. Ana cewa ita alƙarya ce, amma ana nufin ahlun, mutanen garin su ne Allah ta'ala ya halakar. Allah ya ce wa sarrafna Wasarrafna al-ayati la'allahum yarji'un. Haka muka dinga kawo ayoyi nau'i nau'i, ma'ana wani lokacin a zo da aya ta tsoratarwa, wani lokacin a zo da aya ta kwadaitarwa, wani lokacin a kawo mu'jizar da ba taɓa kawo ta a wannan yankin ba, wani lokacin kuma a zo da wani abu wanda aka taɓa ba wasu mutane can da baya. Allah ce shine ma'anar tasrifi ana wasarrafna al-ayat, muka kawo musu ayoyi nau'i nau'i. Allah ce la'allahum yarji'un, ko sa dawo su tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dalilin wannan tanwi'i da Allah ya yi na ayoyi, sa rai ake wa mutanen Makka su dawo wa gaskiya, su tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ce falaula nasarahum alladhina takhadhu min dunillahi qurbanan aliha. Ina ma a ce waɗannan da suka bauta wa ba Allah ba, ina ma a ce sun taimake su. Shine falaula nasarahum alladhina takhadhu min dunillahi qurbanan aliha. Waɗannan ababen da suka riƙa ba Allah ba, suka yi bauta musu har suke gabatar da wani abu na neman kusanci zuwa gare su, Allah ce me ya hana ba su taimake su ba a lokacin da azabar ta zo za ta halakar da al'ummar? Me ya hana gumakansu su kare su daga saukan azabar? Me ya hana ababen da suka riƙa a matsayin abin bauta, suka ce su ne abin bautansu, me ya hana waɗannan ababen su tsare su daga azabar da za ta sauka a kansu? Bal dallu anhum, Allah ya ce ba su ma gansu ba. A lokacin da azabar ta taho za ta halakar da su, Allah ya ce su gumakan ba su ma ga al'umma ba. Sannan al'umma sun nemi gumakan sun rasa, sun ɓace. Allah ya ce wa zalika ifkuhum, daman ƙaryarsu ce kawai. Ku sassaka gunki da itace ko da dutse ko da makamancin wannan, ku ce kuma shi ne abin bautan ku, kuma ku ce shi zai ba ku kariya, ku ce shi zai ja muku alkhairi. Allah ce wannan ƙaryar ku ce daman kawai. Wa zalika ifkuhum wa ma kanu yaftarun. Wannan shine ƙaryar su da kuma abin da suke ƙirƙira suke jinginawa akan cewa haka abin yake. Allah ya kore gumakan nan, suna ne dai kawai ababen bauta, amma ba abin bauta ba ne bisa cancanta. Suna ne cewa alloli ne, amma ba su da ko ɗaya daga cikin siffan allantaka, saboda ba su iya bayarwa, ba su iya hanawa, ba sa iya kawo alheri, ba sa iya tunkuɗa sharri. To abin da ba zai iya jawo maka alkhairi ba, ba zai iya tunkuɗa sharri daga gare ka ba, me naka na ɓata lokaci a kan shi a matsayin abin bauta? Allah ta'ala ka tsare mu. Sai Allah ta'ala ya ce wa israfna.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Allah ta'ala ya ce wa id sarafna ilayka nafaran min aljinni, ka tuna lokacin da muka karkato, muka koro, muka taho da wasu jama'a na aljanu. Allah subhanahu wa ta'ala ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ga mutane da aljanu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan kira mutane, yakan je inda mutane suke isar musu da sako. Su kuma aljanu Allah yakan turo su domin su zo su ji saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu.
Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da aljanu ba lokaci ɗaya ba, ba wuri ɗaya ba, wurare daban-daban. Wuri na farko lokacin yana Makka a Batsaha'u, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da aljanu. Allah ya turo wata jama'a ta aljanu, suka ji abin da suka ji, suka koma suka yi wasu gargaɗi, suka ma suka taya su, suka taya Annabi da'awa. A cikinsu aka samu wajen guda 70 suka musulunta, suka sake dawowa bai koyar da su yadda shari'ar musulunci take. A lokacin dawowarsa daga Ta'if, ya tsaya yana sallar asubahi, nan ma wasu jama'a na aljanu sun tsaya sun saurari Alƙur'ani. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira yana Madina, ya taɓa fita wata ran da daddare ya tafi makabartar Baqi'a ya karantar da aljanu. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa wata rana mun nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu gaishe ba, sai muka bi sawun shi, sai muka tar da shi a Baqi'a. Bayan ya gama sai yake cewa Allah ne ya umarce shi ya je akwai wasu jama'a na aljanu zai karantar da su Alƙur'ani. Wata rana an yi sallah, sallar isha'i, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waye zai je, waye zai raka ni wurin aljanu? Kusa irin wannan tambaya tana da zafi ko? Yanzu kamar liman, tunda shi Allah ya bashi ƙarfin imani ya kuma san yadda zai tafi da aljanun, sai ya ce da Allah waye zai, zan je in yi wa aljanu wa'azi, waye zai bi ni? Ba kowa zai ƙarfin nan ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, sai Az-Zubair bin Awwam ya ce ni zan raka ka ya Rasulullah. Az-Zubair bin Awwam ɗaya daga cikin abin da Allah ya mishi baiwa da shi shine Allah ya taimake shi bai da tsoro. A cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ana cewa tun yana yaro, kuma tasirin rashin tsoron shi ya samo asali ne daga mahaifiyarsa, wadda mahaifiyarsa gwaggo ce ake ta ko gwaggo ƴar uwar mahaifi kenan, gwaggo ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da yake yaro, masu tarihi suke cewa takan ɗauko shi tun yana ƙarami, sai ta kai shi bayan gari ko can bayan gida, sai ta ajiye shi, sai ta koma gida irin gab da faɗuwar ranar nan, ta ƙyale shi a wurin, sai can gari ya duhu ta dawo ta ɗauki kayanta. Sai aka tambaye ta, ke me yasa kike wa ɗanki wannan? Ta ce ina so in cire mishi tsoro ne. Tana so ya zama da ya taso a rayuwar shi bai san abin da ake cewa tsoro ba. Saboda duk wanda yake matsoraci ne za ka ga kullum a baya baya yake. Za ka Az-Zubair bin Awwam ya ce zan raka ka. Suka tafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sanda a hannun shi. Suna zuwa wani wuri sai ya ja sandan a ƙasa ya alama, sai ta ka tsaya nan ka wuce nan, kai nan za ka tsaya. Sai Annabi ya wuce, ina kallon shi, ina kallon shi, har na kallon shi. Can baya sun gama sannan sai ya dawo, sai ce to mu tafi. Don haka dai wannan kissa ce shahararriya kuma ingantacciya. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi karatu wa aljanu, ya zauna ya karantar da aljanu kuma ya koyar da su addini. Dalilan da ya sanya har aljanu suka fara shigowa suna neman me yake faruwa shine abin da suka gani ya faru a duniya na canji da suka samu. Da sukan je sama suna satan magana, mala'iku suna gaya wa junan saƙon da Allah ya faɗa za a sako da shi duniya, sai ya zama na sun ji wannan kalmar sai su je suna gaya wa 'yan uwansu bokaye. Daga nan sai aka fara jifarsu da yula Shihab, wani haske da yake fita daga cikin tauraro, ana ce mishi yula da Hausa ko. Sai aka fara jifarsu da wannan, wasu su mutu, wasu su nakasa, wasu lalace, haka dai. To wannan canjin da ya faru a duniya sai su ga haka kawai wannan canjin ba zai faru, akwai dalili. To shine sai suka shigo suka fara yawo, suna so su ga menene ya faru a duniya wanda ya kawo wannan canjin. Wasu suka kama ɓangaren Hijaz, wasu kai ɓangaren Asiya, wasu kai ɓangaren ina ne, kowa aka rarrabu dai. To wanda suka yi ɓangaren Tahama, yankin Makka da Madina, Ta'if, to sai suna cikin tafiya suka tadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallar asubahi yana karatu. Sai suka zauna suka saurari karatu. Da suka ji karatu suka ce to wannan shine sila, wannan bayyanan wannan bawan Allah da karatun nan da yake yi yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sanya yanzu aljanu in sun ce za su je satan magana a sama ake jifa su da yula. To bayan sun ji wannan sai suka koma kuma suka ci gaba da wa'azi.
Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wa sahabbai shi suratul Rahman. Wasu suratul Rahman tana ɗauke da fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban da yawa. Bayan ya gama karanta musu suka shiru, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na karanta wa aljanu wannan surar sai suka ba da amsa mafi kyawu da amsar da kuka ba da. Su aljanu sun amsa wa karatuna fiye da yadda kuka amsa. Saboda ku duk lokacin da aka ce fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban sai ku shiru. Su kuma aljanu a lokacin da aka ce fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban sai ce la shay. Da wani ni'ima kuke karyatawa daga cikin ni'imomin Ubangijin ku? Sai su ce ko ɗaya babu. Sai ce amsa da suka ba da ya fi naku kyawu. Mahalli shahidi shine Annabi ya karantar da su har suratul Rahman. Mun fahimta da kyau? Daga shine Allah ta'ala yake hakaito mana abin da ya faru nan. Ya ce wa in sarafna ilayka nafaran min aljinni, ka ambata wa al'ummanka kuma kai ma ka tuna lokacin da muka karkato wasu jama'a na aljanu. Kalmar nafar a harshen Larabci jama'a ne da ba su wuce 10 ba, su ake kira nafar. To wasu 'yan kaɗan daga cikin aljanu sun zo sun saurari karatunka, yastami'una alquran. Allah ya ce suka zo suna sauraron alqur'ani. Falamma hadaru, da suka zo wajen, qalu ansitu, sai suka ce kowa ya shiru. Yana ɗaya daga cikin tarbiyya ladabin sauraron alqur'ani shine idan ana wani abu a bari. A lokacin da ake karanta alqur'ani ana so ne a saurara. Idan aka zo kuma wurin sai a bar komai, shi ne insat. Ka ja bakinka kai shiru, ba za ka danna waya ba, ba za a kira ka a waya ka ɗauka duba ba, ba ma ka ɗauka ba ka duba ma. In ka haka ka yi wasa, ka yi wani abu, ba ka mai da hankalinka akan alƙur'ani ba da naka san saƙon da ke ciki. Ba za ka yi magana ɗan uwanka ba. Za ka suka ce ku yi shiru, isu ijunansu kenan suna cewa kowa ya shiru. Falamma qudiya, da aka gama karatun, wallau ila qaumihim munzirin, sai suka koma wajen jama'a su suka zama masu da'awa, suka zama masu gargaɗi, suna yi wa mutanen su wa'azi. Kun ga a cikin wannan aya Allah ya nuna mana irin ladabin da aljanu suka yi wa Alƙur'ani. Wucewa za su yi sai suka ji karatun, da haka sai suka ga bai kamata su wuce ba, ya kamata a saurari karatun nan. Bi ma'ana idan ana karatun Alƙur'ani kai ka bar naka wahalar magana, ka bar naka sabgar, ba wai a bar Alƙur'anin ba saboda surutunka. Kusan mu haka ake muke ko? Idan muna hira sai wani ya kunna karatun Qur'ani sai ce, sai ga ce kai ba ga ana so ana magana ba ne, kashe Qur'anin. Eh, wai maganan ya fi a kara saurari Qur'ani. Da haka idan aka sa karatun Qur'ani ko ana karatun Alƙur'ani, barin magana ake, barin harkoki ake, a tsaya a saurari karatun. Daga cikin hikima ko kuma tarbiyya na sauraron karatu da ladabi shine lokacin da ake sauraron karatu kuma a yi shiru, ba mai magana, ba mai yin wani wasa. Sa'an nan idan aka gama karatun, abin da ka sauni ka ɗauka ka koya, to je ka isar ma wani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa haddathu an bani Isra'ila wala haraj wa ballighu anni walau aya wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun ji wani magana daga Banu Isra'ila sun faɗa cewa haka aka karanta musu a littafinsu, haka littafin sai zo da shi, Annabi ya ce ba laifi ku ba da irin wannan labarin, la haraj, babu laifi. Sannan saƙona da na zo da shi ko da ƙwara ɗaya ne in ka sani kai ma ka isar da shi. Ba wai kai kawai ka iya ka riƙe ba, sauran jama'a kuma su halaka ko su mutu, a'a, ka isar musu. Shi ne amfanin ilimi dama, ka koya ka koyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Duk duniya wanda ya fi kowa a cikin shine wanda ya koyi ilimi kuma ya koyar da ilimin, musamman kuma na alqur'ani. Shi ana koyan shi ne, ana shan wahala, ana kuma koyar da shi ana jin daɗi. Lokacin da ka iya ka fara koyar da shi, to yanzu karatunka kuma yana ƙara sauƙi ne.
Amma lokacin da ka iya sai ka bar kayanka, to nan gaba wata za ka neme shi ka rasa, ya gudu ya tafi ya barka. Don haka yana daga cikin ladabi na Alƙur'ani, bayan an saurara an yi shiru, sannan a koyar da abin da aka ji. Da suka koma ga abin da suka ce ‘yan wasu, qalu ya qaumana inna sami'na kitaban. Suka ce kai jama'an mu, ya ku jama'ar mu, mun faji wani littafi. Inna sami'na kitaban, mun ji wani irin littafi, unzila min ba'di Musa, wanda aka saukar da shi bayan wucewar Annabi Musa. Malamai suka ce daga wannan alamar maganar tasu yana nuna cewa suna daga cikin waɗanda suka yi imani da Annabi Musa, ba su imani da Annabi Isa ba. Inda sun imani da Annabi Isa, tunda Annabi Isa ne ƙarshen wucewa kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to da Annabi Isa za su ba da misali. A unzila min ba'di Musa, saboda su Annabi Musa suka imani da shi. Mun ji wani littafi da aka saukar da shi bayan Annabi Musa, bayan Attaura kenan, musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma yana gazgata abin da ya gabace shi. Littafan da suka zo a baya, abin da ke cikin su shine abin da ke cikin wannan littafin. Ma'ana bai zo da wani abu sabo wanda babu shi a can ba. Kamar yadda Allah yake cewa shine kaɗai ya cancanta a bauta mishi, to a nan ma haka yake faɗa da shi kaɗai ya cancanta a bauta mishi. Kamar yadda a can ake gaya mana akwai wata rayuwa bayan rayuwar duniya, to a nan ma ana gaya mana akwai wata rayuwa bayan rayuwar duniya. Zaka musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Shi wannan littafi Alqur'ani yahdi ila al-haqq, yana shiryatarwa ne zuwa gaskiya, wa ila siratin mustaqim, da kuma hanya madaidaiciya. Idan ka bi Alqur'ani kullum zaka dinga zama cikin gaskiya, cikin daidai. Alqur'ani ne zai hana ka ka fada kuskure. Alqur'ani ne zai hana ka shiga hanyar da na sani. In ka shiga hanyar da na sani, to baka bi Alqur'ani ba ne. Inda ka kama wata hanya mai kaya da kwalabe da duwatsu da mare-mare, to baka bi abin da Alqur'ani ya ce ka ba ne, shi sa ka fada wancan hanya. Sannan wa ila tariqin mustaqim, kuma zuwa ga hanya madaidaiciya, hanyar da za ta fitar da kai ka kai zuwa ga nasara a rayuwarka ta duniya da lahira. Allah ta'ala ka taimake mu. Sai Allah ya ce,
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Ya qaumana ajibu da'i Allah. Sai suka ce ya ku jama'ata, ya ku jama'ar mu, ku amsa wannan mai kira zuwa ga Allah. Da'illa, waye da'i Allah? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku amsa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kiran da ya muku zuwa ga Allah. Wa aminu bihi, kuma ku yi imani da shi. Ku amsa, ku yi imani da shi. Ku amsa kiran Alƙur'ani, ku yi imani da Alƙur'ani. Idan kuka yi haka, yaghfir lakum min dhunubikum, Allah zai gafarta muku zunubanku. Wasu malamai suka ce da aka ce min dhunubikum, suka ce ita wannan min din za'ida ce, ba ta canza fassara, ma'ana Allah zai gafarta muku zunubanku baki ɗaya. Wasu suka ce a'a, ba za'ida ba ce, tab'idiyya ce, ana nufin wani sashen zunubanku. Duk zunubin da tsakaninka da Allah ne matsalar take, Allah zai gafarta maka. Amma zunubin da yake haƙƙi ne na wani, to wannan kuma Allah ba zai gafarta maka ba, sai kun je kun warware. Ko dai ka nemi afuwar shi in na afuwa ne, ko ka biya shi in na biya ne, ɗayan biyu. Wani laifin biya ne sai ka biya shi, wani laifin ko ba zai biyu ba, sai dai ka nemi yafiya kawai ka yafe maka. To shi ke da sai yafe maka, to yanzu sai shi kuma Allah ya yafe nashi ɓangaren.
Da haka Allah ta'ala zai gafarta muku zunubanku sanadiyar amsa kiran Alƙur'ani, amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da imani da shi. Duk wanda ya bi abin da Alƙur'ani ya kira shi zuwa gare shi, ya bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiraye shi zuwa gare shi, sa'annan ya yi imani da wannan, to Allah zai kankare mishi laifuffukan shi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, akwai mukaffirat da yawa, akwai ayyuka da Allah ya sanya su wanda suke gudana a tsakaninmu, sukan zama sanadiyyar kankare zunubai. Daga ciki akwai alwala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya zo ya alwala, a lokacin da ya wanke fuskar shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to zunuban shi da ya sama ko ya ɗiba sanadiyar kallon ido, to za a kankare mishi wannan zunuban tare da ruwan da aka wanke fuska da shi. Albarkacin alwala kenan. Haka nan ya zo ya wanke hannu, shi ma zunuban da ya ɗiba da hannunsa, wanda kamo abin ko taɓa abin da ya sanya ya samu zunubi, to dalilin wanke hannu da ya wajen alwala sai a kankare mishi wannan zunubin. Haka nan ma kafa, zunubin da ya samu dalilin takawa zuwa wajen da ya saba wa Allah, sai a kankare mishi wannan zunubin tare da wanke kafa da yake lokacin da yake alwala. Kaga yanzu a ta alwala ta zama mai kankare zunubi. Wasu zunuban suna da girma, ba za su kankaro a wannan wurin ba, to sai sallah sai ta kankare wa mutum. Idan ya sallah la'asar, ya yi laifuffuka da ya yi a lokacin da zai yi sallar magariba, in yi sallar magariba, to laifin da ya tsakanin la'asar zuwa magariba sai Allah ya kankare mishi su. Ita sallar ta zama mukaffira, ta kankare mishi zunubin sanadiyar sallar da ya yi. Wasu laifin suna da girma, sallar ratiba na hamsa salawat ba za su kankare mutum ba sai juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam to idan mutum ya sallar juma'a, ya je akan lokaci, ya shiru da liman yake kuɗuba, bai yi magana bai yi wasa ba, ya saurari kuɗuba, aka yi sallar da shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to za a kankare mishi zunubi har na kwana 10, sati ɗaya da ƙarin kwana 3. To wasu zunuban girman su ya fi ƙarfin sallar juma'a ta kankare su. Haka abin yake tafiya grade by grade ne. Wasu alola ne kankare su, wasu tafiya ma daga kafa gida ko daga inda kake zuwa masallaci yasa aka kankare maka su, wasu sallar da kai aka kankare maka su, wasu sai juma'a. To wasu kuma girman su juma'a ba za ta kankare ba, sai umara. Shine wani Ramadan ila Ramadan, a wata ruwaya wa umarata ila umara. Idan Ramadan ya zo, ka halarci watan Ramadan, kai ibadar da ake so kai a watan Ramadan, sai Allah ya yafe maka zunuban da kai tsakanin wannan Ramadan din da wancan Ramadan din da ya wuce, manyan-manyan da suka yi ƙarfi wanda alwala bata kankare su ba, tafiya zuwa masallaci bai kankare su ba, sallar khamsa salawat bai kankare su ba, sallar juma'a bata kankare su ba, to su kuma sai a kankare su ana ta zama kamar grader kenan ko caterpillar, sai ta kankare waɗannan. To akwai zunuban da su kuma har a yanzu ba za su kankaru ba, to su kuma abin da yake kankare su shine istighfari da tuba. Istighfari da tuba mutum yayi sai Allah ya kankare mishi, shikenan sai ga ya waye gari yanzu ba shi da wani sauran laifi. Don haka Allah ta'ala ya magana akan cewa yaghfir lakum min dhunubikum, Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa yujirkum min azabin alim, sa'annan kuma ya tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Wannan magana aljanu ne suke yan uwansu wa'azi, haka ne aiko? Ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min azabin alim. Imam Abu Hanifa sai ya ce to wannan ayar kenan tana nuna cewa su aljanu rahamar da Allah yake musu, gafarar da Allah yake musu shine kawai ba za a shigar da su wuta ba, amma ba za a sa su a aljanna ba. Su kuma waɗanda suka gare za a sa su a wuta. Shi kuma madogarar shi kenan akan wannan ayar, tunda aka ce yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min azabin alim, ba a ce gashi kuma sakamakon za a shigar da ku aljanna ba. Amma jumhurin malamai suka ce Allah ya yafe wa kowa, ba wanda ba ya yin kuskuren fahimta, amma wannan dai ba haka bane.
Saboda ayoyi da dama sun nuna cewa akwai yiwuwar ko akwai alamar aljannu ma za su shiga aljanna. Daga ciki da ake maganar ni'iman aljanna, Allah ya ambaci matan aljanna. Siffansu sai ce lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Kun fahimci magana ai ko? Daga cikin siffar waɗannan matan ya ce Allah ya ce babu wani mutum da ya taɓa taɓa su kafin ku mazajen da za a ba ku su in ku shiga aljanna, kafin shigowanku babu wani mutum da ya taɓa taɓa su ko aljani. Sai nuna ce ashe akwai mutum da aljani suna zama a cikin aljanna kenan. Allah ta'ala ya sanya mu dace. Wa man la yujib da'i Allah, duk wanda bai amsa wa mai kiran Allah ba, duk wanda bai amsa wa annabin da Allah ya turo ba, falaisa bi mu'jizin fil ardi, ya fa sani ba zai gagari Allah ba a duniya, ba inda zai shiga ya ɓoye, ba gujewa Allah. Walaysa lahu min dunihi awliya, ko ba shi da wani masoyi ko majibinci koma bayan Allah. Shi a karan kansa ba zai iya tserewa Allah ba, ba inda zai je, duk inda ya shiga dai a ƙarƙashin damƙar Allah take yake, ba dai zai wuce ƙarƙashin sama ba da kuma faɗin ƙasa aiko, duk inda zai shiga ya gama gudun shi yana nan kan ƙasa kuma yana cikin rufin sama. To idan Allah ya ce saman ta dawo ta dawo ta zauna kan ƙasa, ba an gama ba, zaka ba inda zai je ya fita wa Allah ta'ala. Shi ne falaysa bi walaysa bi mu'jizin fil ardi, ba zai gagari Allah ba a duniya. Zaka zaman lafiyar mutum kawai ya amsa kiran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. In ya amsa ya zauna lafiya, ya kuɓuta, ya tsira. In ko ya ce ba zai amsa ba, Allah ya ce to a gaya mashi babu inda zai je ya tsira. Sa'annan kuma idan ya zo hannun Allah, idan Allah ya kama shi, ba shi da wani masoyi ko ɗan uwa ko majibinci ko wani wanda yake ƙaunarsa wanda zai zo ya iya kuɓutar da shi daga hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce bai da wannan. Shine walaysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin. Allah ce waɗancan suna cikin bata kuma bata a fili, sun kauce wa hanya. Dan asalin bata shine mutum ya kama wani hanya yana ganin za ta kai shi, sai can da ƙarshe sai gane cewa hanya ba mai ɓullewa ba ne, sai a ce ai wane ya bata. Ko ba a cewa mutum ya bata a farkon hanya. Misali yanzu ni ne nake so zan tafi Nasarawa, jihar Nasarawa. Ina fita daga nan sai na yi yamma, na kama hanyar Gwagwalada. Da na je na ga hanya ta rabu sai na ce duk inda ya kamata ka ga dama ka bi dama kawai, dama ta fi hagu ko? Daga Gwagwalada ina zuwa kawai sai na yi dama. Kuma wai ina zan tafi Nasarawa. Ban ankara ba sai da na gani a Sabon Wuse. Sai aka ce mu ai ba hanya ba ne. Yanzu me za a ce min? Na ɓace. Amma daga nan kawai dan na kama hanyar ina juya na ba a cewa na ɓace. So da in an ce mutum ya ɓata, to ya kama hanya ne wacce ba ita ce za ta ɓulle da shi ba. Ya kama hanyar da ba ita ake so ya shiga ba, ko bai gane haka ba sai da ya yi nisa, ƙila ma sai da ya je ƙarshen ta. Shi sa Allah ta'ala ce to waɗannan suna cikin ɓata kuma ɓata a fili. Allah ta'ala ka kare mu daga ɓata. Allah ka ɗora mu kan hanya kamar daidaiciya. Allah ka sanya mana albarka. Ina ganin lokaci yayi, ‘yan ayoyin da suka rage mana sai mu ɗora a kansu gobe insha Allah ta'ala. Allah ya albarkace mu, ya albarkaci rayuwarmu. Faɗakarwar da malam ya yi mana a farkon darasi, Allah ya saka mashi da alkhairi. Allah ya ba mu ikon ɗabbaka shi a cikin ayyukan rayuwarmu. Shi kuma Allah ta'ala ya sa mashi a cikin mizanin kyawun ayyukansa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala bukatocin mu na alkhairi Allah ya biya mana su, waɗanda ba na alkhairi ba Allah ya canza mana alkhairi ya biya mana su. Haƙoƙin masu haƙƙi akan waɗanda suka riƙe musu Allah kuɓutar musu da haƙƙinsu, su kuma haƙoƙin da ke kansu Allah ya ba su ikon biya. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, masu neman aiki Allah ka ba su aiki mai albarka, 'yan makaranta Allah ya ƙara buɗe ƙwaƙwalwarsu ya ba su nasara a cikin abin da suke karantawa, 'yan kasuwa Allah ya ƙara musu albarka a cikin kasuwancinsu. Dukkan masu wani buƙata na alkhairi da hanyar neman abincinmu na kowane iri ne na alkhairi, Allah ya sa mana albarka a cikin hanyoyin neman abincinmu. Allah ka sa mana albarka, Allah ka ba mu lafiya a cikin ƙasarmu, ka ba mu zama lafiya a cikin ƙasarmu, ka ba mu arziki mai albarka mai wadata.
Allah subhanahu wa ta'ala, ka azurta mu da shugabanni masu tausayin mu, masu tsoronka ya Allah, waɗanda za su taimaka mana wajen biyayya gare ka, ba waɗanda za su taimaka mana wajen saba maka ba ya Allah. Allah ka amshe ibadun mu, ka amsa mana addu'ar mu, ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Akwai ɗaya daga cikin shugabannin mu, babanmu, tun da ɗazu ya kira ne ce mun zai kawo mana ziyara. To kuma sai nake tunanin kamar ba zai samu ba, sai gashi Allah ya kawo mana shi yanzu. A shi ne Injiniya Mustapha Imam Sitti, National Director na Majalisar Agaji ta ƙasa. Muna maka barka da isowa. Ga kujera nan, ya yi haƙuri a zauna. Kuma zan ba 'yan uwa haƙuri, duk da mun so mu fara addu'a, to amma tun da baba ya shigo za mu ba shi dama ya gaisa da 'yan uwa. Yana kan hanya ne tafiya zai yi, amma da Allah ya shigo da shi nan sai ya ce bari ya kawo mana ziyara don ya sharrafa mu. To kun ga yau majalisin namu albarkar tashi karuwa ne bisa karuwa. A farkon majalisin ɗan uwa Sheikh Lawal Abubakar Triumph ya kawo mana ziyara, kuma a ƙarshen majalisin ga babanmu Injiniya Imam Mustapha Imam Sitti, National Director na Majalisar Agaji ta ƙasa, shi ma ya kawo mana ziyara. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah ta'ala ya ƙara musu basira da fasaha wajen jagorancin al'umma. Mu kuma da muke bibiya a cikin tafiyar karantarwa, Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana albarka, ya ba mu ikon tsayawa kan abin da yake shine daidai. Zaka ba bismillah, a gaisa da jama'a.
Kuna addu'ar riga kenan.
Eh.
To abin da ba daɗe ya za a yi ba wannan makale-makale? Ok, to. أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. An uwa masu albarka, shugaban wannan majalisi da yake karantar da mu, Sheikh Musa, Malam Musa, sauran iyayenmu da suke wannan wuri, ‘yan uwana masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yi haƙuri na makara, na iske ana addu'ar rufewa. Wannan ya faru saboda na farko tun da nake zuwa Abuja, wannan shine zuwa na na biyu a wannan wuri. Ɗaya na wuce ne zuwa gidan ko ofishin Minista Sheikh Ali Pantami, aka yi mana kwatanci da wannan masallaci, muka zo muka wuce, aka je aka kai mu. Ina jin ranar ɗaura auren 'ya'yansa. Sai kuma wannan ina jin yana zuwa, yana zuwa duk shekara yana tahowa nan. Bana da Allah ya ƙaddara zan zo har in shigo, shine sai ga wayansa ya ji labarin na shigo kuma zan wuce. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara albarka, ya ƙara masa albarka da hazaƙa da zalaƙa da hikimar karantarwa. Alal haƙiƙa ɗauke shi ko zuwansa nan mu a Kaduna, to irin wannan abin nan ne na ƙungiya.
Kana wuri a ɗauke ka a kai ka nan, a ɗauko wannan a kai shi nan, a ɗauko wannan a kai shi nan. Hikima ne na karantarwa. Domin idan ana barin malami a wuri ɗaya, to wai Bahaushe ya ce idowa kare na ya ce wanda yake gani kullum. Amma canjin da ake samu yana ƙara ainihin kawo abubuwa na fahimta da nau'i na karantar da al'umma na dukkan abubuwan da zai kai ga a fahimci addinin nan namu na musulunci ba na mutum ɗaya ba ne. Wannan in yayi ya taɓa ya wuce, wannan ma yayi ya taɓa ya wuce. Ko limanci kake yi aka ce kai ne liman, ka zama liman ƙanƙamo, ka riƙe kam, ba ka ɗan ba da ɗani, to wata ran sai wani ya rena maka, ya ga wallanka. Kafin ma ka fara sai ka ji ana kwaikwayon ka ana inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Yaro yaro ƙarami ya haddace, amma rinka ba da ɗani. Yau in ka yi huɗuba akan tsarki, wani ya zo ya yi akan alwala, wani ya zo ya ɗana ya yi akan azumi, wani ya zo ya ɗana ya yi akan sallah. An samu canji na karantarwa. Allah ya samu dace. ‘Yan uwa musulmai, an riga an amfana da karantarwar da malam ya yi, har gashi za a rufe. Kadan cike ku da maganganu, amma kalma ɗaya rak ita ce a yi amfani da damar da muke da ita cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, watan rahama, watan jin kai da 'yantawa. Da kuma amfani da karantarwar da maluma suke yi. Ko baka zo masallaci ka saurari karatu ba, kana gida kana da talabijin, talabijin ɗin duk da yake namu na musulmai, Sunna TV, Manara TV, Wisal TV da sauransu duka waɗanda Allah ya ni'imta mu da su. To karantarwar daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Bare masallatayya irin wannan, musamman a wannan gari na Abuja, babu idda ba a tura malamai masu koyar ko karantarwa ko wa'azi ko tafsir ba. Idan ka bari wannan damar ta kubce maka, ba ka halartar ko wannan majalisi, hasara babba. Sannan damar da ake da ita ta karatun Alƙur'ani, damar da ake da ita ta istighfari da salatin Annabi da hailala da neman gafara wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kar a bari watan ya wuce ta kubce mana. A ci gaba da ƙoƙari da neman mana afuwa, domin abubuwa sun yi yawa. Har yau muna da saura. Mu dubi kawunanmu, mu yi istighfari, mu tuba zuwa ga Allah. Allah zai dube mu da idon rahama. Sannan abu na ƙarshe, tsani na hawa domin neman tuban da kuma tuban da karɓar tuban. To wajibinmu ne mu duba kawunanmu, mu yafe wa junanmu, maƙwabci da maƙwabci, ɗan uwa da ɗan uwa, kai mace da miji, mace da mijinta, uba da ɗansa, ɗa da ubansa, a kasuwa, a wurin aiki, ma'amalarmu, mu kyautata su, mu yafe wa junanmu.
Mu nemi afuwar junanmu a cikin wannan wata. Amma fa in kana so Allah ya yafe maka, in kana so Allah ya gafarta maka, kai ma ka dubi wanda ka san ka saba ma, ko ba kwa jituwa da shi, ko ka jaye da shi ɗan lokaci, ko ka yanke zumunci, niƙi gari tafi a ganka. Ana ganin ka ka kai ziyara a ce, a ɗan Jummai yau a garin, wallahi na tuna ne na zo in duba ko in gaishe ku. Ƙanwar uwa ce, yar uwa ce, a'a yar uwa ce, uba ne, ƙanin uba ne, ya ake cikin dangi. Bare a ce ka sai wata 'yar atamfa ko ɗan wani ƙunshi ka tafi da shi, ga wannan aɗinka, ga wannan aɗan yi cefa ne, ‘yar shinkafa ce na zo da ita. A ce Allah ya ma albarka, Allah ya saka ma da alkhairi. Sai kuma a tuna iyaye, wane Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, kai kuma Allah ya ma albarka, ya kare ka daga sharri. Kaga ziyarta ka ta jawo wa iyaye addu'a, kuma kai ma ka samu. Sannan kuma a cikin wannan wata mai albarka da ba a yasar da addu'a. Don haka ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu kwashe falalar da take cikin wannan wata mai albarka, kada mu yi sakaci. Bare a ce goman ƙarshe ya zo, goma na ƙarshe wanda ba a son ka ƙirta ko bacci a cikin wannan goma na ƙarshe, in dai ba da safe ba. Amma daren a tsaya a ita neman duniya da lahira, duniya da lahira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. A nemi duniya, a nemi lahirar, kuma kar a manta da iyaye idan sun tafi. In kuma suna raye, a nemi rabuwa da su lafiya. Allah ka datar da mu, Allah ka karɓi ibadanmu, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu. Allah idan mutuwarmu ta zo, Allah ka ba mu wucewa lafiya. Allah ya sa mu cika da kyau da imani, ka shiryar mana da zuri'anmu, ka yalwata mu da masu mana addu'a bayanmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله.
To.